Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa part 34 na wannan course ɗin forex trading, inda nake koya muku yanda za ku fara wato forex trading from A to Z. Ko da baka taɓa sanin menene forex ba, matuƙar ka bibiye mu a wannan course ɗin, Allah ya yarda za ka kasance wato forex trader by the end of the course. So in baka kalla daga part 1 zuwa wannan part ɗin ba, ka duba ƙarƙashin wannan bidiyon, zaka ga playlist namu na wannan course ɗin, ka je ka fara daga part 1 saboda ka fahimci abin sosai. So a wannan part ɗin za mu yi bayani ne game da resistance. A previous part mun yi bayani game da support, understanding support. Har wa yau kusan cewa muna dai bayani ne tukun, ba mu riga mun shiga practical aspect na support and resistance ba. So ku dai fahimci support and resistance kamin mu yi jumping into wato practical aspect nasu. Ina fatan kun fahimci me nake cewa. So menene resistance? Mun riga mun fara bayani akan resistance, muka ce resistance shine wato inda selling pressure yake da yawa. Misali, price na tafiya yana tafiya zuwa sama, bari mu yi haka, yana tafiya yana zuwa sama. Nan wurin inda selling pressure yake, wato inda da zaran price ya je zai iya dole zai gangaro, ya sake koma ya gangaro, ya sake koma ya gangaro, wato akwai selling pressure a nan. Wannan na gaya mana cewa price ɗin na resisting nan, price na resisting nan, wato duk yayin da ya je nan dole zai gangara, in ya je nan zai gangara. To mun san cewa idan price ya zo nan zai gangara, me mu kuma za mu yi? Yana zuwa nan me za mu yi? Za mu yi confirming, sai mu yi sell. Ka ga in ya dawo ƙasa za mu cire profit namu. So resistance kenan. Support and resistance are very very important a trading. So yanzu bari mu ɗauki example. Muka ce kuma support and resistance, za ka iya samun support and resistance idan market na zuwa sama, za ka iya samun support and resistance idan market na zuwa ƙasa, za ka iya kuma samun support and resistance idan market na wato consolidating. So za mu fara da consolidation. Yanzu bari mu ɗauki ƙaramin support and resistance. Na hango ƙaramin support and resistance ne a nan. So based on this, yanzu za ku ga cewa da a ce muna trading ne, za mu iya scalping wannan. Muna da support and resistance a nan, za mu iya scalping nashi. Kun ga da market ya zo nan me ya faru? In ya zo nan me yake yi? Sai ya koma saman nan. Ya sake zuwa nan me yayi? Ya koma sama. Ya zo nan ya koma sama, ya zo nan, sai yanzu eventually ya zo yi breaking. Kun fahimci me nake cewa? So nan ma example na support and resistance ne, saboda in kuka gani muna da how many touches? Kuka duba, ga su nan, muna da 1, 2, 3, 4, 5, muna da kusan 5 touches. So from here ka riga ka san cewa in ya zo nan zai dawo, ya zo nan ya koma, ya zo nan. So za mu iya abin da ake kira scalping a nan. Kun ga muna amfani da 30 minute time frame ne. Yanzu muka je, let's say, 5 minute time frame, za ku ga cewa nan very good support and resistance ne, kuma za mu iya scalping nashi. Bari mu gani, let's see, let me see, ina ma muka gan shi ne? Okay. Yawwa, ga shi nan kamar yadda kuke gani. In muka zo 5 minute time frame, kun gani za mu iya scalping a nan. Amfanin multiple time frame analysis kenan, wanda za mu zo mu shiga deep a cikin shi. Kun gani a 5 minute time frame za mu iya scalping a nan, tsakanin nan da nan muna da support and resistance. Nan wurin mun san cewa market ya zo nan me zai yi? Zai tashi eventually. So da ya zo nan sai ya tashi. So nan kuma mun san cewa muna da resistance a nan, akwai selling pressure a nan, za mu yi sell. Nan kuma za mu yi me? Buy. Nan za mu yi sell, nan za mu yi buy, nan za mu yi sell. So kun gani support and resistance na da amfani. Da support and resistance ne ake scalping. Za ka iya scalping using support and resistance. Kun gane ai? Yanzu ga wani nan kuma, kun gani muna da wani mini a nan, kuma muna da wani mini a nan. Kun gani resistance, in price ya zo nan me yake yi? Gangarawa. Ya zo nan ya gangara. Kuna fahimtar me nake cewa? Amma to understand it better, bari mu yi amfani da trend line shi ma. Kun gani muna da mini support, abin nan, resistance a nan wurin. Mun san cewa price idan ya zo wurin me yake yi? Gangarawa yake yi. Kuna fahimta na ai? Nan wurin fa muna da support a nan. Mun san cewa idan price ya zo nan me yake yi? Shi ma tashi yake yi. So kun ga muna da mini support and resistance. A yayin da market kenan, da a ce yayin da market kenan haka, wato babu, bai riga ya je sama ya irin babu ya wa'annan prices ɗin, wato yayin da market kenan, za mu iya scalping. Za mu iya jira kawai, mu jira market ya zo nan mu yi abin da ake kira mu yi buy a nan. In market ya zo nan mu yi sell, in market ya zo nan mu yi buy, wato in ya zo nan mu yi buy, in ya zo nan kuma mu yi. Kun fahimta ai? So support and resistance ɗin kenan. Kun gane ai? Support and resistance kawai shine wato ka gane inda in price ya zo baya iya breaking. In.
In yayi breaking, shine za a samu abin da ake kira breakout, ko kuma yayi breaking zuwa sama a samu breakout. Duk abin da ake kira wato support and resistance kenan. So yanzu muna kan magana ne akan resistance. Kun gani mun samu me? Mun samu resistance a nan. Kun gani muna da 1, 2, 3 touches, ko kuma 1, 2, 3, 4. Kun gani 5. Mun san cewa wannan valid support and resistance ne. So za mu yi targeting nan namu ne. Kun gane ai? Mun san cewa idan market ya zo nan, me zai yi? Zai gangara. In ya zo nan, me zai yi? Zai gangara. In ya zo nan, me zai yi? In ya zo nan, zai gangara. So wannan shine support and resistance. So yanzu mun san cewa resistance wuri ne wurin da akwai selling pressure. Wurin da akwai selling pressure. Nan akwai selling pressure, zai gangara. Nan selling pressure zai gangara. Nan selling pressure zai gangara. Kuma na ce muku ana drawing nashi ne with either trend line ko kuma ka yi amfani da path. Kun gane ai? Ko kuma ka yi amfani da rectangle. Yanzu bari mu ɗauki wani kuma wani support and resistance. Kun gani, ga wani support and resistance nan. Yanzu muka ɗauki path namu, triangle, excuse me. Ka ɗauki triangle namu, za mu drawing zone namu ne a nan. Mun san cewa nan shine wato zone namu na support. Sai muka ɗauki kuma rectangle. Kun gane ai? Sai mu wani abun nan gashi nan, kuma mu sake drawing zone namu a nan wurin. Mun san cewa idan market yayi breaking nan wurin haka, wato yayi breaking resistance namu kenan. Kun gani, eventually da market yayi breaking wurin, me yayi? Kun gani yana ta wasa wurin support and resistance namu, amma da market yayi breaking, me yayi? Sai koma ya wuce sama. Kun fahimta ai? So amfanin smaller time frames kenan. In muka koma big time frame, za ku ga cewa wa'annan duk babu su, amma a small time frame ne za ka zo ka yi scalping. Kuma za ka yi scalping, za ka yi scalping support and resistance ne, kamar yadda kuke gani. Wannan misali yanzu, yayin da market ya zo nan, sai muka ga yana wasa a nan. So mun san zai bamu, yana bamu support and resistance ne. So za mu yi taking opportunity ɗin nan kawai mu yi trading. In kana so, dole sai ka yi scalping. Kun fahimci me nake cewa ai? Wani za su ce me scalping? Mun yi bayani game da scalping, mun yi bayani game da intraday gabaki ɗaya, mun san menene. But in summary dai, scalping shine yayin da wato za ka shiga trade a cikin ƙanƙanin lokaci. Maybe ka shiga trade na cikin minti 10 ma ka ma fita trade, ko cikin minti 20 ma ka fita trade, ko makamancin haka. Kuma za ka yi amfani da smaller time frames ne, irin su 5 minute time frame, 10 minute time frame, 1 minute time frame. So a 5 minutes kun ga za mu yi scalping a nan. Kun gane ai? In muka je 1 hour time frame, za ga cewa babu wa'annan a wurin. Kun gani, zai wahala mu iya trading nasu. Za mu ga, kun ga duk da cewa yana nuna, but still ba za mu iya trading nasu sosai ba, sai mun je ina? Sai mun je lower time frame. In muka zo lower time frame, kun gan su nan. Kun ga bigger time frame, kun ga yadda candle ɗin suka yi. Zai wahala mu iya trading nasu. Kun gani, amfanin scalping kenan, amfanin smaller time frame kenan. Amma da za mu je smaller time frame, za ga cewa wayannan da muka yi drawing za su ba mu clean chart. Misali yanzu, misali ma, bari in je 1 minute time frame ku gani. In na je 1 minute time frame yanzu, za ku ga cewa muna da very good wato support and resistance a wurin. Ok, ba zan iya moving back further ba saboda ina amfani da free version ne. So but in summary dai, in summary, ku san cewa support and resistance is very very important. Kuma when it comes to resistance, kun gani ai, when it comes to resistance, muka ce inda price idan ya zo bai iya wucewa. Kun gani nan, in kuka me yake yi? Ya je sama, ya je sama, ya je sama, ya je sama, eventually sai ya zo me? Ya wuce. Kun fahimci me nake cewa ai? In muka duba nan, shi ma the same thing. Muka duba, gashi nan, the same thing. Eventually kun ga ya kasa ma breaking nan, sai me yayi? Ya dawo ƙasa. So wannan resistance kenan. Kun gane ai? Muna da resistance, strong resistance a wurin. Muna da wato strong resistance a nan. Me market ke in ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo, amma eventually ya iya breaking, bai iya breaking ba, sai ya zo sai breaking wato support namu. Kun ga me ya faru? Sai gangara zuwa ƙasa. Sannan kuma abin da nake so ku sani shine support zai iya koma resistance, resistance zai iya koma support, amma za mu yi bayanin shi a next video. Kun fahimta ai? But a wayannan videos ɗin, ina dai so ku fahimci support and resistance ne, ku san ya suke, ya ake gane su. In mun zo kan practical yanda za mu yi trading support and resistance, za ku fahimci komai in Allah ya yarda. But with this, I believe mun san menene support, mun san menene resistance. Muka ce.
Yanzu muna magana ne akan resistance ma, let me not divert, but muna magana akan resistance. Muka ce resistance shine inda price idan ya zo bai iya, wato bai iya wuce, bai iya breaking zuwa sama. Yanzu market yana zuwa daga ƙasa, yana zuwa daga ƙasa, sai ya zo nan, bai iya breaking nan, to nan ne resistance. In ya gangaro daga nan kuma ya tashi, bai iya breaking nan, resistance, resistance. Nan kuma inda bai iya breaking a ƙasa, nan shine support. Kun fahimci me nake cewa ai? So a taƙaice wannan shine wato resistance. Kuma shi ma resistance za ka yi trading nashi idan market na baka higher highs, higher lows, higher highs, higher lows. Ko za ka yi drawing trend line naka, ka san cewa nan ne support naka, wato nan ne resistance, ga resistance, ga resistance. Kun fahimci me nake cewa? Ga support, ga support. Kun fahimci me nake cewa? Idan kuma market yana zuwa ƙasa ne, lower highs, lower low, lower highs, lower low, shi ma za ka yi drawing, nan shine resistance naka, nan kuma shine wato support naka. Kawai abin da nake so ku sani shine inda market in ya je saman bai iya breaking shine resistance, inda market in ya gangaro ƙasa bai iya breaking shine wato support. Kuma na ce muku in kana so ka samu valid support ko resistance, ka samu at least five touches in both sides ko kuma three touches a wuri ɗaya. Misali yanzu, misali market na haka, wannan valid support and resistance ne. Nan resistance mun samu ɗaya ce, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, mun samu valid support and resistance. Ko kuma ka samu, mu ce market na tafiya haka. Yanzu based on this za ka yi cewa wannan support and resistance ne? A baka tabbatar ba tukun, sai idan market ya koma na ya kasa break, ya dawo ƙasa, to mun samu valid support and resistance. Kun fahimci me nake cewa ai? So resistance kawai ka kaddara inda idan market ya je yana tashi, yana tashi, ba zai iya breaking ba, ya gangara, ya tashi, ya tashi, ba zai iya breaking ba, ya gangara, ya tashi, ba zai iya breaking ba, resistance kenan. Shi kuma support kuma inda idan market ya zo, wato yana gangarawa, bai iya breaking ba, ya sake tashi, bai iya breaking ba, bai iya breaking ba, to wannan shine support. Kuma na ce muku ana iya trading support both on uptrend, downtrend ko consolidation. Kuma in Allah ya yarda za mu yi practical trading, za mu yi analyzing support and resistance da irin structure da muka koya, mu yi analyzing nashi, mu shiga trade practically live kuma kuna kallo. Ina fatan kun fahimci me nake cewa. With practical example za ku fahimci abun sosai. Kun fahimce ni ai? So with this, I believe mun san menene support, mun san menene resistance. So za mu je zuwa ga next video inda za mu ga wato best way to trade, wato yanda za ka yi trading support and resistance, yanda za ka san support and resistance, abubuwan da za ka yi avoiding a support and resistance. Za mu yi abin nan nasu, bayanin su a next video. So mu je zuwa ga next video. Kar ku manta ku yi liking, ku yi sharing. Kuna da question, ku yi drop in a comment section.